Rundunar 'yan sandan Kanon ta yaba wa garkuwar Hausawan duniya Ambasada Sani Adamu Geza ne a sakamakon irin gudunmawar da yake bata, duba da yadda ko a baya-bayan nan ya gina masallaci a ofishin 'yan sandan unguwar Kurna da ma banɗakuna guda huɗu. A don haka ne kwamishinan 'yan sandan Kanan ya ce ya zama wajibi su yaba wa garkuwar Hausawan duniyan domin daɗa ƙara masa ƙarfin gwiwa. Har ma a yayin miƙa takardar yabon da ma girmamawar, kwamishinan 'yan sandan Kano Muhammad Hussaini Gumel ya buƙaci mabukata da su koyi da garkuwar Hausawan duniyan ta hanyar tallafawa jami'an 'yan sanda a duk inda suke, domin ya zamana an daɗa tabbatar da tsaro a tsakanin al'umma. Ga dai jawabin kwamishinan 'yan sandan ta bakin wakilinsa ASP Mudassir Bashir Ringim a lokacin da yake bashi lambar yabon a fadar garkuwar Hausawan duniya.
Ina tsaye nan a madadin kwamishinan 'yan sanda CP Hussein Gumel, ya bani certificate of appreciation mu kawo maka bisa gudunmawa da ka bamu. Mun rubuta a rubuce, mun aika masa, kuma ya bada wannan certificate, ya ce mu zo mu danka maka cewar gudunmawar da ka bamu yana godiya, kuma sako ya je gare shi, kuma yana ƙara maka godiya ƙwarai da gaske irin wannan gudunmawa da aka bamu. Ya gode, ya gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci.
Shi ma mai shari'a Alkali Garba Uba na kotun Hotoro ya bayyana garkuwar Hausawan duniyan a matsayin wanda Allah yake ƙauna, shi yasa ya ba shi damar yin irin waɗannan ayyuka. A don haka ya ja hankalinsa da ya ƙara jajircewa wajen bawa 'yan sandan da ma sauran al'umma gudunmawa domin ya zamar masa silar samun rahama a wajen Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala.
Wannan abin da yake alama ce ta cewa Allah yana son sa, domin a cikin hadisi ya tabbata idan Ubangiji yana son mutum, sai ya kira mala'ika Jibrilu, sai ya ce, "Mala'ika Jibrilu, ina son wani, kai ma ka so shi." Mala'ika Jibrilu sai ya zo cikin mala'iku ya ce, "Allah yana son wani, ku mala'iku na sama ku so shi." Sannan sai a saukar da soyayyarsa a cikin al'umma. Kun ga wannan ya nuna cewa soyayya Allah ce ta kawo shi wannan wuri, kowa yake son sa, kuma dukkanin al'umma suke son sa. Da haka wannan abu da aka da shi mai girma CP yayi, muna godiya mutuƙa, kuma muna miƙa godiyarmu gare shi. Kuma kamar yadda ɗan uwa ciyaman ya faɗa, insha Allah in aka sa rana za mu je mu masa godiya a bisa wannan abun alhairi da ya mana.
Tun da fari shi ma shugaban ƙungiyar fitilar al'ummar mazaɓar Gobirawa da ke ƙaramar hukumar Dala, Salisu Adamu Ciroma, ya yi tambihi ne dangane da aikin tsaro bayan da shi ma ya karɓi tasa takardar yaban daga kwamishinan 'yan sandan Kanan dangane da gudunmawar da ƙungiyar tasu take bayarwa ga tsaro a jihar Kano.
Duk Allah wayannan mutane mu yi ƙoƙari mu ba su haɗin kai, mu raka su da addu'a, domin tsaro abu ne wanda yake yana buƙatar abubuwa da yawa. Wanda ya sadaukar da ransa, ya sadaukar da lokacinsa domin kare naka muradin, to ai kuwa ya kamata kai ma ka ba da lokaci ka raka shi da addu'a. Domin zan rantse ba zan kuma yi kafara ba, saboda waɗannan bayan Allah muna bibiyan abubuwan da yake faruwa, suna iya ƙoƙarinsu. Kuma Gobirawa Allah ya mata arziki da aka tashi turo musu mutane, sai Allah ya kawo mana jami'an tsaro wanda suke da kishin al'umma da tarbiyya, wanda suke girmama al'umma. Saboda haka mu girmama su, mu kuma haɗa hannu da su, mu kuma wayar da kan al'umman da muke ciki mahimmancinsu. Ba abokan gabanmu ba ne. Jami'in tsaro wanda zai sadaukar da ransa, wanda yau yau in ka ɗaura ma jami'in tsaro aure yau, yau amaryarsa ta zo gidan shi, yau kuma za a iya ɗauke shi a ce je kula da rayuwarka. Saboda haka tsakaninmu da su sai addu'a.
A nasa ɓangaren, mai gayya mai aiki garkuwar Hausawan duniya, Ambasada Sani Adamu Geza, ya bayyana godiyarsa matuƙa a bisa wannan lambar yabo da rundunar 'yan sandan ta bashi, inda ya alƙawarin ci gaba da tallafawa 'yan sandan jihar Kano da ma sauran al'umma domin tabbatar da tsaro da zaman lafiya a faɗin jihar Kano.
Gaskiya ni ban ma san irin godiya da zan yi akan wannan al'amari na abin farin ciki, abin alkhairi da ya tunkare ni a yanzu. Daidai gwargwado ayyuka na ba da gudunmawa a cikin al'umma, Allah kaɗai ya san irin abubuwan da muka ɗan kamanta muka yi, amma ba abu ne wanda za ka dinga faɗi ba tun da ka san kayi don Allah.
Na yi abubuwa fiye da wanda wannan ɗan abin ma da ake magana an yi ba wani abu bane ba, amma daidai da rana ɗaya ban taɓa ganin wani ya jiyo ya ce ya gode ba. To ban damu ba, dama don Allah na yi. Amma sai gashi ina ganin na yi abin da bai kai ya kawo ba, an taho min da wata lamba wadda take mai muhimmanci a duniya, ba ma a Najeriya ba. To don haka ba abin da zan cewa Allah sai dai godiya. Kuma gaskiya ina miƙo muhimmiyar godiya ta ga shi OC na wannan police station, domin dukkan wani abu da muka yi sai ya je ya faɗi za a san cewa an yi. In bai faɗi ba, ba za a sani ba. To da shi da CP, Ubangiji Allah ya raba su da aiki lafiya, Allah ya ƙara musu ɗaukaka. Insha Allah nan da ɗan wani lokaci, yadda wannan ƙungiya ta Fitilar Gobirawa ta shiga gaban zuwa wannan fada, aka zo aka gabatar da wannan abin alkhairi, to in Allah da za mu sa lokaci haka za ta ƙara shiga gaba, mu ɗauki mai girma OC mu tafi wajen mai girma Commissioner of Police na jihar Kano, ni mai godiya akan wannan abu na alkhairi. Da haka mu muna tare da 'yan sanda 100%, kuma dukkan waɗansu abubuwa da muke ganin wanda za mu yi mu kyautata musu, wallahi ban ma fara ba. Akwai abubuwa duk da na ƙudura waɗanda zan yi insha Allah. Duk gudunmawar da ba a tsammani tsakanin ita wannan ƙungiya zuwa wajen 'yan sanda da duk ma inda ya dace, a kowane lokaci a shirye muke da mu ba da gudunmawarmu. Yadda kuka zo lafiya, Ubangiji Allah mai da kowa lafiya.
To ai Hausawa na cewa alheri danƙo ne, kuma yabon gwani ya zama dole. Rahoton kenan, Bashir Ahmad Gasau, daga nan GTR Hausa.